Wani lokaci matsaltsalun zamantakewa ta aure sakamakon wasu al'adu da gargajiya ne wanda suka zo suka ma mutane katutu. Allah bai sabkar da aya ba, manzan Allah bai furta wani hadisi ba a kansu, kawai mutane suna ganin ya dace. Kan wata gargajiya ko wata al'ada sai ka samu wasu, wani ma dattiza ne, an taba aure ba a kawo goro ba, yo ina ai ba wai goro. Don Allah goro, me matsayin goro cikin zamantakewa aure? Miye matsayin dan wake autan? Wani shi yake wai aka yi aure ba goro, wai shi kan nan fitina ta samu. Subhanallah, aure ba goro, ina aka taɓa yin haka? Wai shi saboda shi gargajiya da al'ada ke dankare cikin kanshi. Wani annabi ya ɗaura aure da goro? Auren wani annabi aka ɗaura da goro? Auren wani wali aka ɗaura da goro? Cikin mutanen kirki da suka gabata waye? To wani lokaci wallahi sanadiyar wani abu na gargajiya ko na al'ada wanda ba la mahalla lahu kwata-kwata in ana zancen aure, wannan ba rukuni bane, ba wajibi bane, ba sunna bane, ba mustahabbi bane, ba ya gaba ba ya baya ba ya sama ba ya ƙasa, shi banza wohi ne. Amma sai wani ya zo yana buɗe ɓata auren, ko ɓangaren amarya ko ɓangaren ango. Yo ya za a yi a ce a yi aure ba da kaza, kai mu fa dole fa abin da aka saba ya kamata fa a yi. Akan haka zai rikinkita zamanta tun kamin ma, wallahi wani lokaci tun kamin auren ya da kulluwa, wani mai duhun kai yake ƙoƙarin ɓata shi. Saboda mi? Saboda shi babu abin da ya dankare mai cikin kai daga gargajiya da al'adu sai majina. Point, ba wani nabi kawai. Don haka wannan mutumin shi a wajen shi an kiyaye dokar Allah, wannan bai yi ba. An kai su masu irin wannan kan, wallahi gwamma ma ɓata dokar Allah da ɓata wata gargajiyarsu. Ya za a yi a ce abin da ake shekara da shekaru, kowa in za a auren shi ana kaza, sai mu ya ɓata rai gaba ɗaya, in ran shi ya kai rai 100, wallahi da ɗaya ɗaya sai sun ɓaci duka. Ya yi tukun tukun da gaske yake shiran shi ya ɓace. Saboda mi? Saboda wata gargajiya da take da muhimmanci a zuciyar shi, yana ganin ba a yi ta ba a cikin zamantakewa aure, ko kuma bayan aure in ba a yi ba, har sai wannan auren ya yi shekara 50, wannan dattizan yana sukan shi, yana kayi auren da aka yi ko kaza ba a yi ba cikin shi, har sai ya yi shekara 50 yana suka, wai shi an yi matsala cikin auren. Ɗan uwa musulmi, wasu lokuta daga cikin sanadiyar rikici a tsakanin mata da miji yakan zama sanadiyar riƙe wasu ra'ayoyi waɗanda suke masu rauni. Sai dai mu sani, duk wanda ya ga matsala ga matar shi, duk matar da ta ga matsala daga mijinta, babban dalili wanda shine tushe, babban shishike wanda shi ke ɓata zamantakewa shine saɓon Allah. Idan miji ya saba ma Allah, dole ya ga ba daidai ba. Idan mata ta saba ma Allah, dole ta ga ba daidai ba. Wanda yake son aurensa ya zamo Allah ya barbaɗa mai albarka gaba ɗaya, to tun daga farkon fara neman auren har zuwa ƙarshe kai ya yarda ya saɓon Allah, ya kiyaye duk abin da Allah bai yarda ba ka a yi, ya kiyaye. Ni'ima ce ita, kuma ni'ima ta Allah so ake a karɓe ta da hannu bibibi da godiya, sai Allah ya tarha albarka kuma ya ƙara. In kuma ka butulce, ka kafirce, ka hinjire, kama Allah tawaye, to ka jira matsaltsalu da fitintunu za su biyo baya a kanka. Wala in kafartum inna azabi la shadid. ‘Yan uwa musulmi, shi yasa Fudail ibn Iyad, Allah yi mai rahama, yake cewa sau da yawa ni in na saba ma Allah, ina ganin tasirin saɓon Allah, ina ganin shi cikin ɗabi'ar jakina, jakin da nake hawa. Kawai sai in gaya mana ba daidai ba, sai in tuno dan na aikata kuskure ne jiya. Ya ce wani lokaci sai in ga mai mana hidima, ɗan aiki na, kawai sai in ga ya saba mani, sai in tuno da wani saɓo wanda ni na ma Allah, shi yasa Allah ya turo shi, shi ba ya saba mani. Wani lokaci ya ce matata, sai in ga muna zaune lahiya, ta saba yi mana biyayya, wani lokaci kawai sai ta ɗan kaɗa kai ta nuna ta ƙiya, sai in tuno ni ma ƙiya ma wanda bai kamata in ƙiya mai ba na yi, shi yasa Allah ya jarraba ni da haka. Ya ce wani lokaci ɓeran gidana in na ga ya yi mana laifi ko ya zo ya tabka ɓanna, wallahi ina gano cewa tasiri ne na saɓon Allah. Don me haka ba zai faru ba? Alhali Allah ya ce wa ma asabakum min musibati, duk abin da ya same ku na wata musiba, ko ƙarama ko babba, fa bima kasabat aydikum, to sanadiyar abin da hannayenku suke aikatawa ne. Sai Allah ya ce wa ya'fu an kafir, yana yin yahuwa ga da yawa, inda duka ma yake kama da yanzu an tashi, amma Allah ya ce da yawa yana yahe muku. Amma shi musulmi fa in ya ba daidai ba, Allah nuna mashi yake.
Ka ji bambancin musulmi da kafiri? Shi kafiri shi ya baje kole shi ya ta cin karan shi ba babbaka, ta cin ayar shi bai magani, saboda shi wannan Allah ya riga ya gama da shi. Amma kai musulmi sai Allah ya nuna maka. Me yasa Allah yake nuna mamu? Allah ya faɗi a cikin suratul Rum, ya ce zaharal fasadu fil barri wal bahri, banna da lalaci ya bayyana ƙarara a cikin sarari da cikin teku. Sai Allah ya faɗa mamu sanadiyyar bayyanuwar ɓanna da lalaci, ya ce bima kasabat aidin nas, saboda abin da hannuwan mutane suka aikata. Sai Allah ya faɗa mamu menene hikima, menene sirrin da yasa in mutane suka yi ɓanna ko suka saba ma Allah, sai Allah ya turo matsaltsalu tsakaninsu. Sai ya ce liyuziqahum ba'd allazi amilu, dan ya ɗanɗana masu wani ɗan kaɗan daga cikin abin da su ma suka aikata ma Allah, domin su ma ya ɗanɗana masu. Allah ya ce ka yi, sai ka ƙiya, kai tsaye sai ka ce ma ɗanka yi, shi ma ya ƙiya. Allah ya ce ka bari, sai ka ƙi bari, sai ka zo ka ce ma kana ganin kai ne shugaba, kai ne mai iko a kanta, ya ce ke miƙo mana sani, sai ta ce to, sai ta sha kwana ta ƙi miƙo maka. Kenan ba daɗi. Yanzu kai matsayinka na mutum da mutum kama ɗan uwanka umarni ya ƙiya, kana ganin abin yana ƙona mara bai daidai ba, to ina ga mahaliccinka wanda shi halittanka yayi kuma ya kawo ka duniya don ka bauta mai, ya sa ka ka ƙiya, kuma kana ganin wannan ba wani abu ba ne ba, akwai matsala. Don haka 'yan uwa musulmi, mu sani cewa mahi girma, kuma Allah ta'ala ƙarshen aya ya ce la'allahum yarji'una, ko yana yi mamu haka ne saboda mu dawo akan daidai. Mu sani mahi girman magani a wajen warkar da matsaltsalu na zamantakewa, mahi amfanin magani shine haƙuri da shanye matsala. Babu kamar wannan. Dole ne ka zama mai haƙuri. In dai ka yarda kai ma kana ma Allah ba daidai ba, to ka yarda wanda yake ƙasan ka sai ya ma ba daidai ba. Shugaba, ka yarda talakawanka sai sun yi abin da ba ka so, saboda kai ma kana yin abin da Allah ba ya so. Sarki, ka yarda waɗanda kake sarautarsu sai sun yi abin da ba ka so, kuma dole ka zama mai haƙuri saboda kai ma kana yin abin da Allah ba ya so. Mai gida, ka yarda matanka da ɗiyanka sai sun yi abin da ba ka so, domin kai ma kana yin abin da Allah ba ya so. ‘Yan uwa musulmi, babu magani mahi girma, mahi inganci, mai gaugawan warkar da matsala tsakanin ma'aurata kamar haƙuri da shanye matsala. Ta ma ciwo, ta bugi zuciyanka matsala, amma shanye, shanye, ka yi haƙuri ka daure, da kuma rumtsa ido, ka gani ka yi kamar baka gani ba. Mu sani ma'aurata biyu dole ne su sani in matsala ta faru tsakaninsu, wanga ya ce kaza, wanga ya ce kaza, su yi sama su yi ƙasa, su ƙi fahimtar juna. To akwai wata magani na biyu wanda ya kamata miji da mata su gano. Magani shine, ke mata, kaza kike so dole sai an yi ko? Wallahi tallahi ba dole ba ne yin wannan abin da kike so ya zama shine alheri. Kai miji, so kake dole sai matarka ta yi kaza ko? Wallahi tallahi ba lalle ba ne in ta ya kasance shine alheri. Alqur'ani ya faɗi, Allah ta'ala ya ce fa in karihtumuhunna, idan kuna kyamar matanku saboda kun ce su yi sun ƙiya, ko kun ce su bari sun ƙi bari, fa asa an takrahu shay'a. To ai sau da yawa za ku ɗora kyamar wani abu. Kai ni gidana ba ni son kaza, shi kaza da ba ka so ba saɓon Allah ba ne, amma dai ba ka so. Kana da gaskiya, dole ne ka ce ba ka so domin kai ne jagora, amma tana yiwa wannan kazan da ba ka so shine daidai a gidanka. Fa asa an takrahu shay'an wa yaj'al Allahu fihi khairan kathira. Sai da yawa za ku kyamanci abu, amma Allah ya sanya alheri mai yawa cikin wannan abu. Sai da za ga wannan matai taka, billahi allazi ka tsane ta ba kasanta, amma Allah ya sanya alheri da yawa kalkashin zama da ita. Sai da yawa za ki ga wannan mijin ba ki ƙaunar shi, kin tsane shi, amma kalkashin zama da shi Allah ya jera alherai masu tarin yawa. Saboda haka mu haɗa da roƙon Allah cikin al'amuran mu, Allah ya tabbatar mamu da alheri ya kuma gusar mamu da sharri. Muna roƙon Allah ta'ala ya biya man bukatocin mu na alheri, ya tabbatar da zaman lahiya a cikin ƙasar mu ta Nijar da sauran ƙasashen musulmi, ya nisantar mamu da tsegungunma da rikici da wahalhalu na rayuwa gaba ɗaya. Wannan damuna Allah ya cika ta da ɗimbin alheri, hadarin da yake sabka Allah ta'ala ya sa ya sabka cikin alkhairi da albarka. Allah ta'ala nisantar mamu da ruwa mai matsala, mai cutarwa, mai kashewa, mai ambaliya, mai Rosa gidaje. Ya Allah, ka ba mu ruwa mai albarka wanda za mu amfana, dabbobi su amfana, gari ya amfana. Ya Allah, muna roƙon ka cika wannan damuna da ɗimbin alheri, ka gafarta mu kurakuran mu, kakka kama mu da abin da wawayen cikin mu suke aikatawa. Wala haula wala quwwata illa billah. Mu tsaye da sallah.